Allah ya haramta musu jihadi tare da manzon Allah. Allah ya ce fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, idan Allah ya dawo da kai ya zuwa ga wata ƙungiya daga cikinsu, wato daga cikin waɗanda suka zauna ba su fita jihadi, suka zauna a Madina cikin munafukai, Allah ya dawo, wato idan Allah ya dawo da kai Madina, ka zo ka haɗu da wata jama'a, ka zo ka haɗu da su waɗannan munafukan, fasta'adhanuka lil khuruj, suka nemi izininka dan su fita da kai su je su jihadi, su fita da kai su fita tare da kai, su sake fita yaƙi fi sabilillah. Faqul, ce ne musu, lan takhruju ma'iya abada, ba za ku fita tare da ni ba har abada. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, ba za ku yaƙi wani maƙiyi tare da ni ba har abada. Innakum raditum bil qu'udi awwala marra, ku kun yadda da ku zauna a marar farko, faq'udu ma'al khalifin, dan haka ku zauna tare da waɗanda suke ake barin su a gida, mata da yara wanda ba sa fita jihadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ita ce ƙarshen asara. Bayan Tabuk, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sake yaƙi ba, bai sake yaƙi ba. Sun ki fita da shi. Allah ya ce ba za ku sake fita da ni ba. Allah ya haramta musu jihadi tare da manzon Allah. Ba abin da kai wannan masifa. Mutum kana zaune ka ga Allah ya rabu da kai, ba sa sake samun wannan damar ba a ce su jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan Allah ya baka damar bin Allah ka ƙi, baka sani ba, wata kila ita ce dama ta ƙarshe, ba za ka sake samun wannan damar ba. Wani yana daga cikin ba da labarin gaib. Allah ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu ba za ku fita da ni ba har abada, har abada, domin ba zai sake fita jihadi ba sallallahu alaihi wasallam.